Za su shiga wuta. Me suka ce wa Allah? Ga suka ce, na ai Muhammad baka sani ba, lan tamassana nar, mu har abada wuta ba za ta taɓa taɓa mu ba. Lan tusibana, wato za ta taɓa taɓa su ma ta zo inda suke ba. Wato wuta dai illa ayyamu ma'duda, to in ma zai taɓa mu sai ɗan wasu kwanaki abin ƙirgawa ɗan ƙalilan ma, ƙalila. 40 yawman, ko kwana 40, wadda ta ibadata aba'ihimul ijla, kwanakin da iyayensu suka bauta mai ɗan maraƙi. Wakila wasu ka ce ma arba'atu ayyam, kwana 4 ne. Wasu na ganin kwana 40 ne. To ma kwana 40 ne ga san shekaru ne biji biji a kuma Allah. Kuma kwana 4 ne, to ka san wa inda yau mai inda rabbika ka alfi sana ne. Da haka to sai su je inda Allah ke yau. Summa tazul, summa tazul, suna magana bayan sun gama cin azaban duk zai gushe, kamar zai zama kawai kamar tarihi ne na iyayen duk za a gama shi ba, kawai tarihi ne. Wato ba san wani abu su dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kul ya rasulullahi, ka gaya lahum gare su ya Muhammad, ya annabi Muhammad, ka ce attakhasum, shin kun riƙe ai hazafta min hamzati wasl istighna'i bil hamzati istifham. Magana na malaman namu na share cewa akwai wata alif din a nan a attakhasum, sai aka aka ce mai kawai attakhasum min duni, ko ya ce attakhasum inda Allah ahada, shin kun riƙi wani alkawari ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, mai saka alkawarin minhu a wurin Allah bizalika wannan al'amarin na cewa mai cewa ba za ku shiga wuta ba? Falan yukhlifa Allahu ahda, in dai kun yi alƙawari da Allah na ba za ku shiga wuta wasu na kwana 40, to shi fa Allah zai saba alƙawarin shi ba, zai sa ku kuwa. Amma ku san cewa falan yukhlifa Allahu ahda, Allah ya ce to ko kuma an taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Za ka yi fasara ko kuna faɗi ga Allah abin da ku sani ba ne? Da malamai na ganin cewa akwai a ce ai bal taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ba ma kila kuna cewa ba ne, ai kuna ma faɗin ƙarya ne abin da ba ku sani ba gaba ɗaya ala Allahi a game da Allah. To su suna ganin kawai idan sun yi ma Allah ƙarya kawai a yi noma noma ko kuma gashi nan da abin da suke ma ƙarya ke suke ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya da shi ke. Ba ku sani ba kuma kuke gaya. Amma suka ce Allah ya ce bala da sannu. Wato man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya tsuruci wani sayyi'atan mummunan aiki. To a nan me mummunan aikin nan? Wato shirkan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahadat bihi khadi'atuhu wa iyaz billah. A ce duka zunuban shi sun kewaye shi ta ko'ina. Bil ifradi da ifradi kenan, wa bil jami da jami, duka haka ne. Ai istaula ta yi shugabanci a gare shi. Wa ahada ta kewaye bihi da shi min kulli janibin, daga kowane ɓangare. Bi an mata mushrikan, sai sa ma wannan shirkan har ta sa mutu yana kanta. A Allah ce fa ulaika, to wa'annan ashabul jannati. A ashabun nan, aha. Allah ce lalle wa'annan mutanen mutanen wuta ne. Hum fiha khaliduna, su a wutar jahannama khaliduna madawwama ne. Wa iya fihi ma'ana mani. Abin an fara maganan shi shi ma kuma an ce su su. Malamai ce to an yi ɗauka ma'anan man ne na ma'anan man, ba wai lafazin man ɗin ba. Allah ce wallazina amanu, lalle wa'anda na bismillah.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allahu Akbar.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya a game da wannan Yahudawan. Allah ce wallazina amanu, su kuma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari. Allah ce ulaika ashabul jannati. To wa'annan su ne ƴan aljanna, hum fiha khalidun. Su wa'annan mutanen a aljanna za su dawwama ne.
Na'am. Alama janna.
Allah ce wa iz akhazna, wawu ɗin nan za mu iya ce wawu wasu ko kafin mu ci gaba, ya Rasulullahi ka tuna, kuma Allah ya nufin haka ne. Iz akhazna, yayin da muka riƙa, misaqa bani Isra'ila, alƙawari na bani Isra'il, fi tawrati, a taura, wa qulna, muka ce musu, la ta'buduna, kada ku bauta, bitta in ka muka ce la ta'buduna ko la ya'buduna, duk ya dai, amma dai muhimmin ka abota illa Allah, sai Allah, Allah kadai, la sharika lahu, za a bauta ba. Khabari ne bi ma'anar nahayi, ma'anar nahayi, amma duk da haka malam kace aka ce la ta'budu wa la ta'budu, kuma za ku bauta mu wani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna musu cewa la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Sannan bayan abin da za su aikata wannan kuma sun cewa ihsani da kyautatawa a yi shi ga iyaye. Wa wannan nan kafin a cigaba da magana, wa ahsinu, ku kyautata, wa bil walidaini ihsana, kyautatawa kuwa kuma kyauta wannan yayi yawa akan iyaye, birin an musu biyayya so da kafa. Wazil qurba, da makusanta, alqarabati, qaraba din na kusanci, alakun alwalidaini na alaka da me walidaini shi ma an ga kaga ma'adafi ne da ma'dufinsa. Allah ce wal yatama, da kuma marayu, duka ma'dufi ne, wal masakina, da miskinai. Allah ce wa qulu, kuma ku ga lin nasi, ga mutane, husnan, wato qaulan, magana, husnan, mai kyau, mai daɗi. Min al'amri, ku ce musu, ku musu umarni, bil ma'ruf, da aikin alkhairi, wan nahyi, ku hana su, anil munkari, da abun da yake mai ƙi ba a so. Wasu ku ce su yi gaskiya fi sha'ani Muhammad, a sha'anin shugaba da gaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa rifq bihim, ku tausasa ma mutanen nan. Wa fi qira'atin bi damil ha wa sukun sin masdar wa fi mubalagha, da yadda aka karanta ke. Wa aqimus salata, kuma nan ku tsai da sallah, wa atu zakata, Allah ya ce ku ba da zakka. Fa qabiltum zalika, sai kuka ɗauki wannan kamar da gaske. Allah ce amma na Allah ce summa tawallaitum, sai kuka kamar na bayan Allah, sai kuka juya, wato a aradtum, kuka waiga baya, anil wafa'i, bisa ga ku cika alƙawarin nan da kuka yi bihi ga Allah. Wato fihi ittifaq an al-ghibati, wannan kamar al'amari ne na ghiba wal murad, amma dai murad ba ake magana aba'uhum, da iyayensu. Allah ce amma wayanda suka haka illa qalilan minkum, in kaɗan ne suka ɗauki wannan abin da muhimmanci. Wa antum, lalle ku, mu'riduna, kuna masu bujirewa, annahu anhu, ka kun bujire kamar ma iyayen ku. Za mu azumi saboda an da su mani. Allah ce wa idza akhadna mithaqakum, na bismillah. Allah ce wa idza akhadna, da muka riƙi, mithaqakum, alƙawarinku, wa qulna, muka ce muku, la tasfikuna dima'akum, wato kada ku zubar da a ita kaɗai ta rage yan alisu, kar ku zubar da jinananku, wato kar ku yaƙi junanku, ai yuriquna, haka ku zubar da ita, bi qatli ba'dikum ba'da, shashi ya ce zai kashe shashi. Wala tukhrijuna anfusakum, kada kuma ku fitar da kawunanku, min diyarikum, daga gidajen ku, ai la yukhrij ba'dukum ba'da min darihi, kan wani ya je ya ce zai fitar da ɗan uwansa daga cikin gidansa. Allah subhanahu wata'ala ce summa aqarartum, sai kuka yi iqrari, wato qabiltum zalika al-misaqa, kun yadda kun ansa wannan alƙawari. Allah ce wa antum tashhadun, kuma ku kuna masu shaida.
Na'am.
A ai sun yaudara kuwa.
Na'am.
Saboda yawancin lokaci.
Daidai su ne ko ba ka ba?
Na'am.
Wannan abin da muka ga daidai, Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Wannan da kuskure kuma ka Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana.
Amin.
Allah ka tukan Maulana a Sheikh Ali Mai San Zaria. Allah ka tukan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah ka tukan mahaifiyata Sayyida Amina. Allah ka tukan kakata Sayyida Fatima Hajiya Baba. Allah ya fito mana Maulana Sheikh Sani Khalifa lafiya, alfan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zunar da Najeriya lafiya, alfan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Zai asara wa bai zai fago kaji sai kaji sai da lafiya wajen gani masha mutum da zai ki ta batsa.
Amin.
Allah ka tsare mu da shi alfan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka.